Jita-jita, Adam A. Zango ya sake sabon aure. 'Yar auta ta gidan Badamasi ta yi kaca-kaca da Falalu A. Ɗorayi. Adam A. Zango dai yana ganin rayuwa, yana ganin ta kansa a wannan lokacin. Domin kuwa yanzu ma wata magana ce ta taso, ana ta jita-jita, ana ta yaɗa maganar a kafafen sadarwa na zamani, cewa wai Adam A. Zangon faka-faka har ya sake sabon aure. Wato dai Adam A. Zangon ya sake yin aure a karo na takwas, tunda ya yi aure karo na ɗaya a shekarun baya, ya yi karo na biyu, ya yi karo na uku, ya yi karo na huɗu, ya yi karo na biyar, ya yi karo na shida. Kwanan nan aurensa ya sake mutuwa, wanda shi ne karo na bakwai. Yanzu idan ya sake yin wani auren, kenan ya yi aure karo na takwas. Akwai wata fitacciyar 'yar TikTok mai suna Maryam Gombe, wadda a kwanan baya wata hatsaniya ta haɗo ta da Ordinary President, wato Ahmad Isa mai shirin Brekete Family, har ma sai da Ahmad Isa ɗin ya so maka ta a kotu. Kawai dai daga baya Allah ne ya yayyafa wa abin ruwan sanyi, maganar ta mutu. To ita wannan 'yar TikTok Maryam Gombe ita ce ake ta yaɗawa cewa Adam A. Zango ya sake aurenta a karo na takwas, amma dai kusan ta dalilinta ne ake waɗannan maganganu, wato ita ta sa ko kuma ta janyo ake maganganun. A lokacin da auren Adam A. Zango ya mutu kwanan nan, wato aurensa da shi da Maimuna Pretty, lokacin da maganar take da zafi-zafinta, sai ita wannan 'yar TikTok da muke magana a kanta, wato Maryam Gombe, ta yi wata wallafa. Ga abin da ta fara rubutawa a wallafar, inda Maryam Gomben ta ce, "Alhamdulillah, dan Allah duk wanda na yi ma laifi a TikTok ya yafe min, na yafe ma kowa. Allah ya bani miji, zan yi aure. Na bar ku lafiya, duk wanda na yi ma ba daidai ba ya yi haƙuri. Na gode sosai." A lokacin da Maryam Gombe ta yi wannan wallafa, mutane da yawa a gurin bayyana ra'ayoyi, wato gurin comment ɗin wallafar, aka dinga yabawa ana jin daɗi, ana mata addu'o'i na fatan alkhairi da kuma addu'o'i na neman zaman lafiya a gidan mijin nata, inda take taiwa mutane godiya masu yi mata addu'o'i saboda auren da ta ce za ta yi. A nan babu wanda ya kawo komai saboda kawai cewa ta yi za ta yi aure kuma aka yi mata fatan alkhairi. Sai wallafar da ta sake yi ta biyu, ita ta fara ruɗe wasu daga cikin mutane. Kar ku manta lokacin da Maryam Gombe ta taso da wannan magana ta aurenta, a lokacin ana tsaka da batun mutuwar auren Adam A. Zango da Maimuna Pretty. To ga wallafar da Maryam Gombe ta sake yi a karo na biyu, inda a wannan karan ta ce, "Alhamdulillah, yau an ɗaura aurena da Baba Ado. Ku yi mana fatan alheri da zaman lafiya. Sannan duk wanda na yi ma ba daidai ba ya yafe min." To a nan dai Maryam Gombe ta ce ta ɗaura aure da Baba Ado, kuma babu wanda ake kira da wannan suna Baba Ado a kaf TikTok da kaf Kannywood in ba Adam A. Zango ba. Sannan kuma ga shi dama a lokacin ana tsaka da maganar mutuwar aurensa da Maimuna Pretty. Don haka mutane suka buɗe mata wuta da tambayoyi cewa ta ce Baba Ado, shin Adam A. Zango ne ta aura ko kuwa wani Baba Adon ne daban? To sai ta ƙi kula mutane, ta ƙi ba kowa amsa. Hakan ya sa wasu suka ƙara ƙarfafa zarginsu kan cewa zai iya yiwuwa fa Adam A. Zangon ta aura, tunda dai ana iya ɗaura auren a cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba. To Maryam da ta ga an ishe ta da magana, an mata rubdugu da tambayoyi, ba shiri ta fito ta sake yin wata wallafar a karo na uku, ga kuma abin da ta rubuta. Wanne irin abu ne haka? Ni na ce muku Zango na aura? Baba Ado na ce, ko shi kaɗai ne Baba Ado? Wai ba za ku bar ni na huta ba? Daga wannan sai wannan? Haba! To kwatsam kuma yanzu sai Maryam ta sake yin wata sabuwar wallafar a karo na huɗu kuma a karo na ƙarshe. Ga dai abin da ta rubuta a ƙarshe, inda ta ce, "Maganar gaskiya ni ban yi aure ba, wasa nake, ko maganar aure na ma ba a yi ba, kuma ko soyayya ma ba na yi, saboda ba ni da sa'a a kanta, kuma ba ni da lokacinta, saboda duk ƙarya ce, babu wata soyayyar gaskiya yanzu. Wanda za ka so yana da wadda yake so, kai kuma wanda zai so ka kana da wanda kake so, to ina wata gaskiya a ciki? Bayan addini da imani, ban ga wani abu bayan neman kuɗi zama gaskiya ba. Ko me kake, in kana da kuɗi son ka ake.
To maganar gaskiya, ni ko soyayya ba na yi, duk abin da za ku ga na yi a midiya ba shi ne asalin rayuwata ba. Na gode. To wannan al'amari dai ya nuna cewa Maryam Gombe ta ƙirƙiri wannan labari ne a daidai lokacin da auren Adam A. Zango ya mutu, inda ta saka sunan Baba Ado don ta gindayar da mutane sai tunanin cewa Adam A. Zango ne. Kuma ta yi duk wannan ne ba don komai ba sai don neman trending, don neman suna. Wannan kenan. A wani labarin kuma, Sabira ko kuma 'Yar Auta ta cikin shirin Gidan Badamasi na tashar Arewa 24 ta yi kaca-kaca da Falalu A. Ɗorayi. A kwanan baya kaɗan dai wani zazzafan hargitsi ya kunno kai a cikin jaruman shirin Gidan Badamasi, ko kuma a ce tsakanin jaruma 'Yar Auta da kuma jagoran shirin Gidan Badamasin, wato Falalu A. Ɗorayi, inda a lokacin 'Yar Auta ta fito ta yi ƙorafin cewa ta yi rashin lafiya, amma an yi watsi da ita, an yi burin kutukulle da ita, an nuna mata cewa ba ta da matsayi, ba ta da muhimmanci a cikin shirin Gidan Badamasi, domin ko ta kanta ma ba abu ba, kawai sai aka ci gaba da ɗaukar shirin Gidan Badamasin, kuma ita tana can a kwance ba ta da lafiya. A lokacin da Sabira ta yi wannan magana, Falalu A. Ɗorayi bai ce uffan a kai ba, amma jaruma Umma Shehu, wadda ita ma tana ɗaya daga cikin jaruman shirin Gidan Badamasin, ta fito ta aikawa Sabira zazzafan martani, har ma abin ya nemi zama babbar rigima a tsakaninsu. To yanzu dai 'Yar Auta ta yi ƙarin bayani a taƙaice akan wannan a wata tattaunawarta da shafin Kunya Media.
Kwanakin baya kuma mun ga cece-kuce tsakaninki da Umma Shehu akan waɗannan abubuwan da suka faru tsakaninki da Falalu, wanda har kika fito a social media kina wannan bayanin da kike wanda ya gabata. Mutane za su so ki musu fashin baki akan wannan rigimar taku da ta faru tsakaninki da Umma Shehu, wanda har kika fito social media kina magana akan ta.
Eh, ai ka san magana da na yi, ni ban zage ta ba, ban gaya mata abin da ita ta gaya min ba. Ita cewa ta za ta shata min layi. Kuma ta ce mini wai ni nake ɗaukar kaya na in tafi gidan Badamasi kafin a ce da an ce an sa lokaci. Nai ta jiran su, kaga at least zai ban hotel ɗin da zan kwanta. Kuma jiran su nake, ni nake ɗaukar kayana, sannan kuma zai ban abincin da zan ci. Ko kuma ni zan kama hotel ɗin in ciyar da kaina kafin su zo, dan kar a ce ba za a yi da ni ba, Allahu a'lamu. Wannan maganganun ni dai ina dawowa na ji su, ni ma na kafa kyamara. Wannan yarinya bata isa ta ci min mutunci ba. Ni aka yi wa laifi kuma na faɗa, kuma na ce a cikin magana na, na ce idan na yi ƙazafi ko na yi sharri, Allah zai tashe mu ranar gobe kiyama isaka mai ko isaka mu. To me na maganarta? Tana da lambata, ta kira ni mai magana da ita, bata kira ni ba. Ina da lambarta, kawai sai na ga ta kafe ni a media. Ita wace ce da ba zan kafe ta ba? Na girme ta fa.
Gaskiya.
Ya ba zan kafe ta ba ita ɗin me? Dan ma na hana yara su kafe ta ne wallahi. Ya ba zan kafe ta ba? Ita in shawara take so ta ban, ai tana da lamba na, kuma tare muke gwamutsi a gidan Badamasi. Sai ta kira ni, wance eh kaza kaza kaza. Na riga na yi, na kuma faɗa abin da ke raina ne a lokacin. Allah Allah nake in samu wanda za su kira da ni dama don in faɗa abin da ke raina. An mun ne, in ba a yi mun baran faɗa an mun ba. Na taɓa cewa wani ya mun? Fim nawa na yi? Ba wanda na taɓa samun matsala da shi. Wannan ku an mun ne. Kuma ciwo a tabbatar ni har gobe sai na faɗa, ciwo na kan kowa. Baka san ƙarshen ka ba sai Allah. Kowa isa ne da sani. Wallahi wallahi inda kake tare da mutum, ka tabbata akwai ciwo. Ka tabbatar in ka treatment ɗin mutum, kai ma za a yi treatment ɗinka. So baka san yaya za ka ƙare ba sai Allah. To mun gode Allah, Allah ne ya ɗora mana ciwo, kafara ne wallahi.
'Yar Auta ko kuma Sabira ta sake aikawa Falalu A. Ɗorayi da ma kafatanin jaruman shirin Gidan Badamasin kakkausan saƙo, inda ta tabbatarwa da mutane cewa gaba ɗaya ta ma fita daga cikin shirin Gidan Badamasin, kuma har abada ba za ta koma ba.
To ta yaya kika samu damar shiga cikin shirin Gidan Badamasi?
Gidan Badamasi, ina zaman zamana na ji an kira ni a waya, an ce za a yi wani fim, amma za a tafi Kaduna a tattauna, in ya yiwu ina so zan yi, a gaya min sharuɗoɗi da hujjoji.
In ina so in ci gaba, in ban so shi kenan, tunda ni ma jaruma ce a lokacin ɗin kafin mai gidan Badamasin, ai jaruma ce ni, fina-finai nawa na yi. To ganin ƙwazon haka ne yasa suka ɗauko suka ce mu zo a yi wannan abu. Muka je kuma muka tattauna, na ji ai ya yi min, shine na yadda muka shiga muka fara aikin Gidan Badamasi.
To yanzu kamar idan Alhaji ya ce ki auri Taska a cikin shirin Gidan Badamasi, za ki aure shi?
Taska kuma? Ya za a auri Taska? Ai in a shirin Gidan Badamasi aka ce in auri Taska ma ba zan aure ba, saboda ba shi ne ajina ba. Shi fa shi yake, ka duba fa abubuwan da yake min, ya sa min aljanu, ya sa min hauka.
A to Ta yake sa miki aljanu da hauka?
Shi kaɗai. Ba da na yi abu ba, in zan tona an yi abu na gane zan tona asiri, sai ya buɗi baki ya ce wai aljanu ne suke gani suke buɗe min ido nake ganin wannan, ba su ba ne.
To na dai fuskanci kamar Gimba dai ya fi kwanta miki a rai.
A ba Gimba ba. Indiye, kai baka gane ba ne. Gimba agola ne. Idan ya aure ni yau Alhaji Badamasi ya kora, ai korarsa za a yi, a kore mu baki ɗaya, tunda ni ma ba a gidan ba ce. Amma idan na auri Indiye, ɗan gidan ne, ɗan ɗan Alhaji ne. Duk gadon da za a raba da Indiye na za a raba. To ka gani?
Gaskiya ne. An taɓa jin cewa kin samu saɓani da Falalu A. Ɗorayi, wanda abin a kwanakin baya a social media har trending ya sha yi. Mun ta ganin cece kucen mutane, mutane za su so ki musu fashin baƙi akan haka.
A ni ban taɓa samun saɓani da shi ba. An min da abin da ban ji daɗi ba kuma na ce na fita daga fim ɗin. Ba fidda ni aka yi ba. Ni na ga dama na fita daga fim saboda me? Duk inda kake da lafiya ya kamata in ba ka da lafiya ma a so ka. Ana son ka da lafiya amma ba a son ka da rahin lafiya. To kaga ko ba amfani. Na yi rashin lafiya sosai, daman kuma da rahin lafiya na suka gani. To tashi tashi take min, asma ce. Idan ta taso min jini na na sauka ya ƙasa, a shiga tashin hankali. To amma abubuwan da aka yi min na rashin lafiya shi ya bani abin da ya sa har na yi magana ga abin da aka yi min ya sa na fita. Sannan kuma ni ba mu taɓa ca in ca da shi ba, ba kuma mu samu matsala da shi ba. An mun ba daidai ba kuma na nuna an mun ba daidai ba. Kuma ba a biyo ni an ban haƙuri ba. Ni kuma na fita daga sabga. Kuma ni yanzu sai dai in gode wa Allah a fim. Duk inda wani ɗan Kannywood ɗan fim ya dira ko ƙauye ko birni ya ce shi ne wane, idan na dira na ce ni ce wance, an sani. To alhamdulillah, iya wannan ɗaukakan na gode wa Ubangiji na. In nan shekara 10 za a yi ba a sa ni a fim ba, wallahi tallahi in dai aka ce wance, ni kaɗai ce mai wannan makeup ɗin da kake gani, ni kaɗai ce.
Wannan makeup ɗin naki na kwale-kwale gashi na da wannan.
Irin wannan dai ni na fiddo da kayana kuma ni kaɗai nake yin sa.
Haka ne.
Saboda haka in an ce wani sai an ce wance. Yanzu ba ka Fatima Ahmed ba, bata daina fim ba. Amma duk inda aka ce Fatima Ahmed an santa. An santa, in ba in gidan in kai baka santa ba kana yaro za a gaya maka wannan jaruma ce tun tale tale before.
Haka ne.
To saboda haka mu gode wa Allah akan duk wanda ya ga dama isa na fim yi mu rabu lafiya. Amma fa rahin lafiya a sani Allah ke ɗorawa. Allah ne ya ɗora min wannan ciwo, in ya tashi ran da ya tashi za a yi kamar zan bar duniya. Kuma da izinin Allah sai Allah ya dawo da ni sano, ban san iya ruwan da na shawo ba sai Allah. In ina fim ɗinka in ban da lafiya kai mun uzuri, in na ji sauƙi in dawo in ci gaba ma fim. Amma ba ina cikin rai lafiya ka koro ni ka ce in tafi a nema mun magani, in na warke na dawo. Ni kuma in na warke saboda daƙiƙiya ce sai na dawo.
Gaskiya Abun babu daɗi.
Ai ba su yiwu. Ya kamata ko yaya ka kula da ni, in ma ba za ka iya treatment ɗina ba ka ɗau wani ya kawo ni gida.
Haka ne.
Saboda halin da na shiga a tasha, wannan abun har abada a fim ba zan manta da shi ba. Faɗuwa nai, na rantse da girman Allah faɗuwa nai. Sai daga baya aka yayyafa mun ruwa a gurin na miƙe.
Su ma dai ma kika yi.
Wallahi faɗuwa ban san na faɗi ba, mai mashin na aje ni na faɗi a gurin. Mai mashin ya ɗauka wani abu ne ya gudu, duk ban sani ba. Allah ya taimaka ba a ɗauken waya ba, ba a ɗauken kayana ba. Wani mutumi ya zo, shugaban 'yan union ɗin suka na kawai na tayi na ga jama'a a kaina. Suka yi min tambaya daga ina lokacin da na farfaɗo kenan. Na ce Kano zani, suka ce ba sa ɗaukan mutum mara lafiya sai da wani
Sai da wani makusancinsa haka wanda ya san shi.
Na ce ni kuma gaskiya ba da wani makusanci, a taimaka min. Sai da aka kira 'yata, ɗan yuniyar ya kira 'yata ta ce ku taimaka don manzan Allah, jiran ta ma muke mu kai ta asibiti. Sannan kuma in koma aikin gidan Badamasi na me?
Gaskiya.
Ai babu.
Gaskiya abin babu daɗi.
Kana yi don mutane tabbas masu ƙaunar ka. Amma abin da nake so mutane su gane, akwai abin da za ka yi ɗin don su, amma in da a rinka ci maka mutunci da zarafi, to bar shi, ka haƙura kawai. Su mutane su ma su haƙura a tare gaba inda wani wanda zai zo ya ƙara sa ni a fim, sai mu ci gaba da yin fim, tunda ba na daina ba. Yanzu ma fim ɗina na karan kaina wallahi zan fara yanzu haka. Saboda haka to ka ji abin da yake.